أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na Asabar 17 ga watan uku Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan tara shekara ta 2024. Mun haɗu ne a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a wanda yake Kado Estate a nan babban birnin tarayya Abuja, ƙarƙashin gayyata na Kado Muslim Forum, saboda samun ƙaruwa da ɗaya daga cikin ‘ya'yanmu, ɗan Malam Aminu, Allah ta'ala ya arzikta shi da Malam Sa'idu afwan, Allah ta'ala ya arzikta shi da aure, wanda shine Alhaji Muhammad, ya auri matarsa mai suna Hajiya Fatima Chindo. Muna addu'a ga wannan aure, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairi. Mai gabatarwa ya gabatar da ni a matsayin shak, amma kuskure ya yi, ɗalibin ilimi ne. In na ji kalmar shak sai in ji har zuciyana yana bugawa, saboda gaskiya ba haka ba ne, ɗalibin ilimi ne. Muna fata Allah ta'ala ya datar da mu, ya kai mu wannan matsayi na shak ɗin, fata ne mai kyau. Bahaushe ya ce damiri mai kyau ko kuma fata mai kyau lamiri ko? Mun haɗu ne saboda walima ta aure, wanda kuma kamar yadda shugaban zama Allah ya saka masa da alkhairi ya yi bayani, za a taɓo waɗannan ɓangarori na abin da ya shafi aure, ya ake nemansa, sannan meye matsayinsa a sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan kuma ya ya kamata a yi zama, saboda za ka samu ana auratayya da yawa, amma sai ka samu kuma yadda ake auren da yawa haka sakin yake yin yawa. Kamar yadda shugaban zama ya gabatar, za ka samu zawarawa da yawa ba don komai ba saboda an yi auren amma kuma an kasa haƙuri na zama tare da ma'auratan, saki ya shiga. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ayoyin Ƙur'ani ya ce mana mu yi aure, umarni ne na Allah ta'ala cikin suratun Nisa'i Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Allah ta'ala ya ce fankihu, wannan umarni ne, fi'ilil amri ne, ku aura ma tsaba lakum, abin da ya muku daɗi, ya burge ku, ya kwanta muku a rai, minan nisa'i, daga mata. To daga nan aka samo ba a yadda ka auri wadda ba ta yi maka ba, ba a yadda ka auri wadda ba ta kwanta maka a rai ba, don Allah bai ce a yi aure ba sai da ya ce a auri wanda suka kwanta wa namiji a rai. Shi yasa zaɓe kowa yana da kalan matar da yake so. Wani yana son mace doguwa siriruwa, wani yana son kutuɓurɓura mai jiki, wani yana son gajera kamar kwalban maltina, wani yana son wanda take ga tsayi ga jiki, kowa da irin zaɓinsa. Idan wani ka ga matarsa sai ka rena ta, amma shi kuma kaman zai mutu a kan sonta, saboda me ta yi masa. Wannan daidai yake da faɗin Allah, fankihu ma ɗaba lakum, abun da ya muku, wato ya kwanta muku a rai. Sai Allah ta'ala ya ce masna, ku auri bibbiyu, wa thulatha, ku auri uku uku, wa ruba'a, ku auri hurhudu. A nan Allah yana cewa ku auri mata bibbiyu ko uku uku ko huɗu huɗu. Akwai wasu malaman da suke tafiya akan cewa Allah ya ce ku auri mata biyu, ku ƙara da uku, ku ƙara da huɗu, ya zama nawa kenan? Ga biyu ga uku biyar, ga huɗu nawa? Tara. Suka ce to ai rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma mata tara ya rayu da shi. Kaga kenan aya ta ce a auri tara, a aikace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri tara. Amma wannan kuskure ne. Allah ta'ala yana gaya mana ne mu auri biyu ko mu auri uku ko mu auri huɗu. Ba wai yana ba mu umarni mu haɗa biyu da uku da huɗu ba ne. Allah ya sa mu dace. To wajen aure Allah bai ce a auri mace ɗaya ba. Don haka duk wanda yake da mata ɗaya bai bi umarnin ayan Alƙur'ani ba. Don sai da aka kai shi can da sharaɗi, aka ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba ne, to ku auri ɗaya, sai da aka sa mai sharaɗi. Don haka duk mai mata ɗaya bai bi umarnin Allah cikin Alƙur'ani ba. Eh? To a ina ya bi? Ai ga ayan nan ba sai mu fasa. To ta ai shine sai da aka kawo sharaɗi. Alama fa. Ha? Ga gani? An zo wajen. Wato ɗaya ne da niyya. Wani abokinmu ne ya auri mace ɗaya sai ya ƙara na biyu bai samu ba aka da shi. In an ce matanka nawa sai ya ce ɗaya da gwaji. Wato ya auri ɗaya kuma ya gwada neman na biyu ɗin aka kada shi, wai ɗaya da gwaji. Aka ce a wannan kawai zaka mana dabara ne, matarka ɗaya kawai. Don haka Allah ta'ala cewa ya masna, ku fara da bibbiyu, wa thulatha ko uku, wa ruba'a ko huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku iya adalci wajen auren mata biyu zuwa uku zuwa huɗu ba, sai Allah ya ce to a nan fawahidatan, da ka auri mata biyu ka kasa adalci, gwara ka auri ɗaya ka zauna daga kai sai ita, ba wani bashi da ake bin ka na yin adalci sai dai wanda za ka yi mata ita abokiyar zamanka. Shi yasa na ce duk wani mai mata ɗaya bai da aya a cikin Ƙur'ani. Sai dai kawai za a samu dai inda za a raba shi a ƙarshen aya. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Allah ya ce zalika adana alla ta'ulu. Wannan auren mace ɗaya saboda in kun yi biyu ƙila ba za ku iya adalci ba, wannan shi ya fi muku Allah ta'ulu da kada ku karkata idan kuka yi mata biyu ku karkata zuwa ga ɗaya ku bar ɗaya. To wannan aya sai ya zama umarni ne Allah ta'ala ya bamu cewa mu yi aure. To sai kuma wata aya cikin suratul muminun Allah ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Allah ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da gwagware ko zawarawa waɗanda suke ƙarƙashinku. Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum, da kuma bayin Allah salihai daga cikin bayinku. In yakunu fuqara'a, idan sun kasance wato talakawa ne, yughnihimullahu min fadlihi, Allah da sannu zai wadata su daga falalansa. Wannan aya malamai suka ce tana fa'idantar da mu In dai ka yi aure da niyan kame kanka ga barin zina, ka yi aure da niyan ɗabbaka sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to kar ka ji tsoro, Allah zai wadata ka daga falalansa. Auren nan zai iya zama dalili na samun arzikinka. Amma fa kar ka tafi kan wancan ruɓaɓɓen hadisi na ƙarya cewa wai wani wai talauci ya dame shi, ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama amin addu'a talauci ya dame ni. Manzo Allah ya ce matarka nawa? Ya ce ɗaya. Annabi ya ce wai je ka ƙara aure. Wai sai ya je ya ƙara aure. Ya ƙara aure sai talaucin ya ƙaru. Ya dawo ya ce ya Rasulallah, talaucin fa ya ƙaru fiye da da. Manzo Allah ya ce je ka ƙara ta uku. Da ya je ya ƙara ta uku ya dawo, manzo Allah ya ce yaya? Ya ce har yanzu fa talaucin ya ƙara ninkuwa. Manzo Allah ya ce je ka ƙara ta huɗu. Da ya je ya ƙara ta huɗu ya dawo, shine sai Allah ya wadata shi. To wannan kama yake yayi kama da tatsuniya ko kuma shafa labari shuni. Bai tabbata ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in ma baka da dalilin auren ka kame kanka. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Allah ta'ala ya ce su kame kansu, alladhina la yajiduna nikahan, wanda ba su da ƙarfi, ba su da tattalin arziki wanda za su iya yin aure, to su kame kansu ga barin zina hatta yughniyahumullahu min fadlihi, har zuwa lokacin da Allah zai wadata su daga falalansa. Kaga ayan Qur'ani bata ce je ka yi aure baka da shi ba, cewa ta ka kame ka yi haƙuri. Sannan za mu zo kan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya magana akan cewa aure ɗin nan za a yi shi ne idan kana da iko. Shi kansa manzo Allah sai da ya ce inistadata, wato in kana da iko. To wayannan ayoyi guda biyu sun yi magana akan aure, sai yaya ake neman aure. Yadda ake neman aure a musulunce yana cikin abun da da daman auratayyanmu na yanzu an saɓa wa ƙa'idan musulunci. Namiji zai ga mace ne ko a wani Shoprite ko a makaranta ko a airport ko a ina dai haka su haɗu, daga nan sai su fara magana har a kai ga musayan namba, daga nan sai a fara soyayya har a kai ga samun adres na juna, namijin ya zo ko an aike ta ya tare ta a wani wuri, har dai soyayya ta yi ƙarfi. To wannan ya saɓa wa koyarwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai kissa da ake kawowa na Sayyidina Umar, wanda yake shine khalifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na biyu bayan Abubakar. Bayan Sayyidina Umar yana khalifanci, wata rana sai wani yaro ya zo, sai ya ce a je a samu Sayyidina Umar ya je ya nema masa izini, ya ga wata daga cikin ‘ya'ya ‘yan mata na mazauna Madina, shi kuma mutumin muhajir ne daga Makka ya hijira ya zo Madina. Da haka baban shi ya wuce gaba ya je ya samu Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya je ya samu baban yarinyan domin a bashi izini ya yi magana da ita, in Allah ya daidaita su sai ainihin su ya aure. Wannan mutumin ya zo ya samu Sayyidina Umar ya yi masa magana. Sayyidina Umar ya ce waye babanta? Ya kwatanta masa. Da yake Madina lokacin gari ne ƙarami, sahabbai ba su da yawa, kowa ya san ɗan uwansa, kowa ya san juna. Saboda haka Sayyidina Umar ya gane baban yarinyan sai ya ce to zai ji. Kun ga a nan menene yake karantar da mu? In ka ga yarinya zaka nemi yaya zaka samu izini wajen iyayenta kafin ka mata magana. Sayyidina Umar bai samu ya tafi ba, sai wani ya sake zuwa, shi ma ya ce ya ga wannan yarinyan, Sayyidina Umar ya wuce gaba ya je a tambayi babanta izini domin ya mata magana, in sun samu daidaitawa su yi aure. Sayyidina Umar yana shirin tafiya sai ga ɗan cikinsa Abdullahi ɗan Umar. Ai mun san Abdullahi ɗan Umar. Hadisai da yawa, yana cikin sahabbai guda bakwai wanda suka rawaito hadisai sama da 1000 daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda mai Baikuniya ya kawo su a waƙensa ya ce saba'un min as-sahabi fawqa al-alfi qad naqalu min al-hadisi anil mukhtari khairu mudar Abu Hurairata Sa'adun Jabirun Anasun Siddiqatun wa ibn Abbasin kaza Ibn Umar.
Ya ce akwai mutum bakwai wanda sun ruwaito hadisi sama da 1000, sai ya kawo su, ya ce su ne Abu Hurairata, Sa'adun, Jabirun, Anasun. Sai ya ce Siddiqatun, ita ce Aisha, Siddiqatun bintu Siddiqa. Sai ya ce wabnu Abbasin, Abdullahi ɗan Abbas. Sai ya ce kazzabunu Umar, haka nan ma Abdullahi ɗan Umar. Wayannan sahabbai guda bakwai sun ruwaito hadisai sama da 1000 daga Annabi Muhammad. Shugabansu gaba ɗaya shine Abu Huraira. To Abdullahi ɗan Umar sai ya zo ya samu baban shi. Baba, na ga wata ‘yar wani mutumin a Madina, kuma yarinyan ta kwanta min a rai, ina so a bani dama, a je a roƙa min izini wajen mahaifinta a bani dama don in je in zauna da ita mu tattauna, an mun fahimci juna, to daga nan sai mu yi aure. To sai Sayyidina Umar ya ga kai abun fa yayi yawa, ga mutane biyu a can, ga ɗan shi yanzu ya shigo. Dan haka sai Sayyidina Umar ya garzaya sai ya tafi gidansu baban yarinya. Yana zuwa ina irin zauren nan da ake yi na gida, a gidajenmu na ƙauye ai za ga in ka shigo akwai zaure ko? Ƙofa ta nan, ƙofa ta nan, sai ka wuce ta tsakiya sai ka shiga cikin gida. Yana sallama, ashe baban ma yana zaune da ita ‘yar tasa, suna ɗan hira suna tattaunawa. Sayyidina Umar yana sallama sai baban ya fito. Yana fitowa sai ga Sayyidina Umar ne. Ya karɓe shi da girmamawa, har yana jin cewa me yasa Amirul Muminina zai zo har gidansa, menene yayi zafi haka ba zai aika ya je ya same shi ba. Sai Sayyidina Umar ya ce a'a, abin da ya kawo ni ya fi ƙarfin in aika kai ka zo. Kaga a nan yana nuna mana darajantawa, darajanta aure. Amirul Muminina ne. Kaman kai ne yanzu ka ga wata kana so ka je ka tura shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa ya je ya tambaya maka, ya zo har gidan da convoy. Kaga an ka fito ai jikinka kama rawa zai yi ko? Lafiya kuwa anya. Kaga DSS da waye da waye da protocol da waye. To haka, amma yana nuna mai aure abu ne mai daraja. Yana nuna kuma sirkai ba ƙananan mutane ba ne. Mutane ne wanda ake ba su girma da ƙima. Duk wanda ya ɗauki ‘yarsa ya baka, to ya gama nuna ma ƙauna a duniya. Masoyinka ne na haƙiƙa. Ƙila kafin ya baka ‘yar an kawo masa saranka kala-kala, saboda aure ba yiwuwa a tafi haka. Har ma a cikin camfi da ake da shi, da auren da aka nema salim alim ba wani rikici ma wai ba a cika zama ba, sai auren da aka yi gwagwarmaya. E, yarinya tana so baba ya ce baya so, ko yarinya tana so mama ta ce ba ta so, ko kuma can sai a samu wani late comer ya zo. Akwai yan late comer ai. E, ka yi shekara 1 da yarinya ko shekara 2, sai wani ya duro daga Abuja ya je karkara da mota mai numfashi da kuɗi sabbi min, ya je ya rikita gidan lokaci guda. Akwai wanda ya zo irin wannan sai aka ce ai yarinyar tana karatu sai ta yi sauka. A sauka zuwa yaushe? Aka ce daga nan dai zuwa kaman shekara 1 za ta sauke. Ya ce to ba matsala, a ina take karatu? Aka ce a islamiyya kaza kaza ne. Ya ce to shikenan. Kawai sai ya zagaya sai ya je ya samu malamin islamiyya. Ya ce Allah gafta mala, ya ce akwai yar abanan ɗalibarka mai suna wance wance yar wani. Ya ce ƙwarai na santa. Ya ce to na zo neman aurenta amma an ce sai ta yi sauka. Ina so ta yi saukan nan cikin wata 3 don mu yi aure. Zai buɗe baki ya yi magana da ya haka sai ya cire bond sai ya ajiye. Ya ce ba aikin kyauta za ka yi min ba, sallaman ka zan yi. Ya ce ai kar ka damu Alhaji, akwai fazuƙu falan da zai da ku. Kawai da aka tashi aka ruga da ita in gaya ma wata 3 ta sauke. To kaga yanzu maganar late comer ai ba a yi ko? Kawai kafin ka ce kobo gidan an rikita an yi komai, kowa sai labarin shi yake. To akwai irin wannan gwagwarmaya na aure. Saboda haka Sayyidina Umar da ya zo sai ya samu yarinya da babanta a zaure. Baba ya shiga ya taro Sayyidina Umar ya shigo da shi, sai yarinya ta tashi. Tashin da za ta yi ta shiga gida, Umar shi ma suka yi ido huɗu ya ganta. Shikenan sai Umar ya zauna suka gaisa, ya ce to abin da yake tafi da ni akwai wane ɗan wane, sannan mutumin Makka ne ya hijira tare da mu muka zo Madina, shine ɗansa ya ga ‘yarka wance, shine ya turo ni in zo in tambaya masa aurenta. Ma'ana in tambaya in baka yi wani alkawari ba, baka riga ka ba da ita ga wani ba, to a ba shi dama yana so ya zo ya ainihin zauna da ita su tattauna, in sun fahimci juna sai su yi aure. Ya ce yanzu Sayyidina Umar Amirul Muminina akan wannan? Ya ce ƙwarai, haƙƙinka ne in zo har gida saboda aure ba abu ne na wasa ba. Ya ce to banda shi kuma akwai wane shi ma ya turo ni disam akan wannan yarinyan cewa ya ganta ta yi masa, ka ba shi izini domin ya zo ya zauna da ita. Ya ce ka ji na biyu? Ya ce eh. Ya ce to akwai kuma ɗana Abdullahi, shi ma ya ganta ya turo ni in zo ka ba shi dama ya zauna da ita su tattauna, in sun fahimci juna sai su yi aure. Ya ce ka ji guda uku gaba ɗaya? Ya ce eh. Ya ce to bayan wannan sai ni Umar da kaina, ni ma na ganta, ni ma ina cikin manema, a bani dama sai in zo mu tattauna, in Allah ya daidaita mu nima sai mu yi aure. Baba ya shiru ya ga abin ya ma ɗaure markai. Lokaci guda mutanen kirki, ga wannan muhajir, ga na biyu muhajir, ga na uku shi ma ɗan Abdullahi ɗan Umar, to ga gaba ɗaya wato shine Sayyidina Umar Amirul Mu'minin. Yayi shiru ya rasa me zai faɗa, irin abu ya baka mamaki ka rasa me zaka ce. Kafin ya buɗe baki sai yarinya ta ɗan leƙo ta yi sallama, sai baban ya ji. Sai ya ce wa Sayyidina Umar, in yi haƙuri ina zuwa, bari in ɗan shiga gida, maybe akwai wani saƙo. Yarinya tana tsaye sai baban ya je lafiya, sai ta ce baba eh, na ji duk abin da kuke tattaunawa da Sayyidina Umar Amirul Mu'minin. An zo ne a nemi izinin za a zauna da ni, akwai na farko, akwai na biyu, akwai ɗansa na uku, sannan akwai shi kansa Sayyidina Umar. Ta ce baba, amma ni in dai za ka yadda da ra'ayina da kuma abin da nake so, gaba ɗaya ukun can a manta da su, ni Sayyidina Umar nake so. Shikenan baba yana dawowa sai ya ce to ai gashi ma yarinya ashe duk tana jin me ake tattaunawa, ta ma ce kai ta zaɓa, ka zo ku tattauna ku fahimci juna sai a yi aure. Sayyidina Umar ya ce to alhamdulillah, na gode wa Allah. Shikenan sai ya tashi ya koma. Ya je ya kira na farko ya ce na je na isar da saƙonka. Ya ce ga shi abin da na faɗa, ga kuma wani wanda shi ma yana neman yarinyar, shi ma daman ya tura ni. Ga na uku Abdullahi shi ma ya tura ni. Ni ma da na je na ga yarinyan kuma ni ma ta yi min, kuma ni ma na sa kaina a cikin manema. Amma dukkan ku yanzu ta jefar da ku, ni ta zaɓa. To yanzu wannan ka tura misali shugaban zama cewa a je ya je ya tambaya maka, gashi dai shekaru alhamdulillah, sai ya je kuma ya kada duk samari aka ce shi aka zaɓa. Ai sai an zo za a gabatar da shi a ce shugaban zama Alhaji wane wane ne, ka ce aikin banza, ashe duk munafukai aka tara. Ba za ka yarda da shi ba. Ko limamin ka a ce Malam Sa'idu ka tura shi ya je ya tambayo ma aure, sai ya je da ya ce ai ni ma na ga yarinyar, ni ma na shiga manema kuma ni ta zaɓa. Ya ce daman munafurci ne duk bakin su ɗaya. Sai an zo an tada ya kama kaga shi zai wuce ka ce aikin to wannan sallah ma an yi ina za ta je? Ba zai bi shi sallah ba. To a nan akwai darussa da za mu fahimta. Abu dai na farko shine ba a neman yarinya a titi, ana neman izini. Sai dai fahimtar da ni nake da shi, in kuskure ne sai in roƙi gafara. Yanayinsu na da da na yanzu akwai bambanci. Ai ɗazu na ce muku Madinan gaba ɗaya kowa ya san juna ko? To yanzu kai kana iya ganin yarinya, idan ka bari kuka riga kuka rabu a wurin, ƙila ba za ka sake ganin ta ba. To a nan me za ka yi? Za ka iya mata sallama ka gaishe ta a mutunce. Don Allah ina buƙatan ki bani namban ki, ina so in yi magana da iyayenki amma a kai. In ta ce eh ta karanci ita ma daman ta san addini, to me za ta yi? Za ta yi ƙoƙari ta ce ba damuwa gashi. Amma fa ba ni ba magana da kai sai ka yi magana da iyaye. Yanzu kaga aƙalla ka samu mai contact. Ko da kun rabu a wurin ba za kana da address, kana da nambanta. Za ka samu iyayen ka kira su through ita contact nata, sannan ka ce to kai ne wane wane wane, kaga ƴarsu ne wance, ko kuma ka tura waɗanda za ta ba da address na gidan su je su sami ainihin iyayen su tambaya. Amma idan ka ce yanzu binta za ka yi ka gano gidansu, za ka sha wahala. Idan ka ce binta za ka yi ka gano gidan, za ka sha wahala, ko ba haka ba?
Sannan kuma in ka bari ta ɓace, ba mamaki kai da ita ba za ku sake haɗuwa ba. To a irin wannan ne za ka samu da dama ‘yan matanmu suna samun wanda ya kamata su aure su, amma garin irin wannan sai ga an samu matsala. Don haka dai ka ji tsoron Allah, ka karɓi, kai mata sallama na musulunci, ka gaishe ka gaisuwa na mutunci, sannan ka gaya mata dalilin da yasa kake so ka karɓi nambanta. In ta ga dama ta baka, falillahi alhamdu. Idan ko bata samu ta baka ba, a'a, ni already an riga an min aure, a ba an riga an bayar da ni, ko ina da wanda muke tare, to shikenan, kaga shi magana ya ƙare. Amma ko ka karɓa, to kar ka yadda ka ce za ka yi ta mata magana, kuna hira, kuna chatting, kuna kaza, sai ka nemi izinin iyayenta. Ina fata muna fahimta. Abu na biyu, abin da wannan kissa yake karantar da mu shine ya halatta ko mutum, ma'ana ɗa da uba, su nemi auren mace ɗaya, ba haramun ba ne. Ɗa ya nema, uba ya nema. Malami da almajiri su nemi auren mace ba laifi ba ne. Shugaba da wanda ake shugabanta su nemi auren mace guda ba laifi ba ne. Amma ina ne laifin? Daga lokacin da ita yarinya ta zaɓi wanda take so, bayan an gaya mata cewa ga wane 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 suke zuwa wajen ki, da Allah ki cire mana mutum ɗaya, sai ta zaɓa kuma kuka gamsu da shi, to a wannan wuri sai a dakatar da kowa. Shine inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wato la yakhtibu ahadikum ala khitbati akhihi, kada ɗayanku ya nemi aure akan neman auren ɗan uwansa. Haka nan kada ɗayanku ya yi ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Idan wane ya zo suna ciniki, ba su daidaita ba, suna kan tattaunawa, ba su kai ga ƙarshe cewa ba zai yi ba, na haƙura, kai ma ka riƙe kayanka, to haramun ne ka zo ka shiga wannan cinikin. Haka idan yarinya ta riga ta fitar da wanda za ta aura, to haramun ne kai kuma ka zo ka duro lokaci guda, irin yadda muka yi labarin irin waɗancan late comer ɗin wanda suke zuwa ka ga sun dagula gida, wani ma har an karɓi sadaki, amma a ce kuma an fasa da wanda aka karɓi sadakinsa. Galibi irin wannan aure jarrabawa yakan faɗa domin ba a bi Allah da manzonsa ba. In dai har kun riga kun bayar da ita, kuma dama manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama cewa akwai abubuwa guda uku wasan su gaskiyansu. Idan mutum ka kai ka ba da ƴa, ma'ana kai alwalinta ne, sai ka ba da aurenta, to yanzu ta riga ta zama matan wancan. Abin da ya rage a kawo sadaki, a yi siga, a tara shaidu, a ɗaura aure, amma ta riga ta zama matansa. To haka wanda ya ce ya saki matarsa shi ma ko da wasa ta riga ta saku, haka wanda ya ce ya mai da matarsa ko da wasa ta riga ta maidu. Wani ruwaya ya ce haka wanda ya ‘yanta baiwa ko bawa ko da wasa ya riga ya ‘yanta. To a nan yana da kyau mu fahimta neman aure don an samu mutane masoya juna ko abokanai ko kuma wanda suke da dangantaka sun nemi auren yarinya guda ba haramun ba. Ai ga kissan nan ko? Sayyidina Umar ai ya san ɗansa Abdullahi ɗan Umar ya tura shi je tambayi izini na zai zauna da wannan yarinya ya fara neman aurenta. Amma haka bai hana Umar ya ce shi ma yana ciki ba. Kuma daga ƙarshe ta zaɓi wa? Ta zaɓi Sayyidina Umar radiyallahu anhu. To da haka yana daga cikin abin da wajibi ne ‘yan uwa mu gyara shine muna ɗan yin kurakurai wajen neman aure. Shi yasa sai ga wata namiji ya ɓata mata lokaci shekara 2, shekara 3, shekara 4, sai dai ta zo ta ji an buga katin aurensa da wata, ita kuma tana nan tana jiransa. Da a ce an bi sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba zai faru haka ba. Don maza yana cikin abun da mafi yawa mayaudaran samari ba sa so yarinya ta ce musu babana yana neman ka, babana yana son ganin ka. To da saurayi mayaudari ya ji haka, to da fata-fata za ga ya gudu. To idan daman da kafin ya fara neman ki, kin ce ba zan yi magana da kai kowace irin magana ba sai ka samu izinin mahaifina. Kaga mahaifin zai san shi ko ba zai san shi ba? Zai san shi. Idan ya ga an yi hira na wata 6, wata 9, an doshi shekara, zai kira shi. Ni wane ɗin nan da kake zuwa, menene kuke kai yanzu? Wani matsayi kuke kai? A'a, ai ina neman aiki ne ban samu ba, sai na samu aiki. A to ni ƴata ba za ta jira sai ka samu aiki ba, zan samu wani in ba ta kai haƙo. A'a, gini nake yi, ina can na sayi wani fili a Fafe, to ina kan gini.
To daman har iyayenmu suna da wannan experience, da namiji ya ce wa mace yana gini, to kawai ta nemi miji. Mafi yawa in mutum ya ce yana gini a maza 10, to 8 daga ciki maƙaryata ne. Kawai yana neman yadda za ta kwantar da hankalinta, ai ana musu gini. Kai wani fa tsabar renin wayo zai ɗauki yarinyar wata rana su je ya nuna mata, wani ma ba gidan shi ba ne. Zai nuna gida, ga falon ki nan, ga bedroom naki nan, ga kitchen, ga store, yaya kike so a yi design ɗin waye waye, sai ta kwantar da hankali. Ai ana har na je na ga gidana, kuma wallahi ƙarya ne. To kaga a nan in har a ce da iyaye sun sani wannan renin wayon yadda ya mata zai iya wa iyayenta? Ba zai iya ba. Saboda haka sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga an kauce an bar wannan sunna, za ka samu cewa an shiga wahala, an shiga ruɗu. Da yawa samari suka ɓata wa 'ya'yan mutane lokaci. Sai dai ka sani, wato shi sharri ɗan aike ne. Duk lokacin da ka tura shi, to in ya je ya gama aikin da zai yi, me zai yi? Zai dawo kanka. Duk abin da kai wa wani mummuna, to ka jira kai ma za a yi maka. Aljaza'u min jinsil amal. Duk abin da kai wa wani, yadda kai masa haka kai ma za a yi maka. In yanzu kana ganin baka ma yi aure ba, baka da 'ya'ya, to za ka yi auren ka haihu, kuma sai ka samu yadda kai wa 'yar wani, kai ma haka za a zo a yi wasa da hankalin 'yarka. Allah ta'ala ya shiryar da mu. To wannan kissa yana nuna mana yadda ake neman aure, don haka don Allah mu gyara. Kaga 'yar mutane kana so, nemi izinin iyayenta. Kai kanka a nan akwai wani security da zaka samo wa kanka. Me security? Ba mamaki ita ta yaudare ka. Tana da mijinta, ƙila an gama komai, lokaci ake jira, ka san mata suna da wannan. Sai ta nuna maka ai bata da kowa ma. Sai ka shigo kun ɗan fara soyayya, ita wai tana ga hakan farin jini ne. Kuna ta soyayya can ta ga ka matsa za ka shigo gidan, cewa zan zo wajen babanki. In ta ga da gaske kake, tukuna sai ta ce a'a, wallahi ka yi haƙuri, ashe daman babana akwai wanda ya abin nan mana kaza kaza kaza, sai ta kauce maka. Saboda haka zuwa gidansu kafin ka fara hira da ita, kai kanka ka rage wa kanka aiki. Ana zuwa in baban ya riga ya wani alƙawari zai ce a'a, bata gaya muku ba ne, ai na riga na ba da ita, ai watan 12 za a yi ma yi auren, a'a watan 1 2025 ma za a ɗaura auren. Kaga shikenan yanzu sai ka ja birki ka je ka fara neman wata. To shi aure sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma sunnan nan bai taƙaita kan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, dukkan annabawa Allah ya ce sun yi aure, kamar yadda ya zo a cikin suratul Ra'd. Allah ta'ala ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Haƙiƙa mun aiko manzanni kafin kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ja'alna lahum, mun sanya wa wa'annan annabawa da suka zo kafin ka azwajan, suna da mata, ma'ana sun yi aure suna da mata. Sannan wa zurriya, mun sanya su kuma suna da ‘ya'ya, ma'ana sun hayayyafa. To kaga a nan ya nuna wato aure sunnan annabawa ne gaba ɗaya, sannan kuma sunnan annabinmu ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fito sai ya ga su Abdullahi ɗan Mas'ud yana saurayi, suna zaune a wani wurin zama, irin zaman nan na samari a bakin titi. Sai ya ce musu ya ma'ashara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Yace ya ku taron samari, duk wanda ya samu alba'a to yayi aure. Kun ga a nan kar ku manta waccan kalma tawa cewa aure ba a yi sai kana da hali ko? Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Ayan Qur'ani. Nan kuma sai Annabi ya ce man istata'a minkumul ba'a, duk wanda yake da alba'a to falyatazawwaj, yayi aure, fa innahu aghaddu lil basar, domin yin auren nan zai sa ya rintse idanuwansa, wa ahsanu lil farji, zai sa ya kare farjinsa. Idan mutum yana da mata to ba zai fiye kallon matan banza a titi ba. Dan me? Dan yana da matarsa wadda take ɗebe masa kewa, wanda take rage masa sha'awa. Sai manzo Allah ya ce wa ahsanu lil farji, kuma yana ainihin sa mutum ya kare al'auransa, ba zai yi zina ba.
Sai manzo Allah ya ce fa in lam yastati ko fa man lam yastati, duk wanda bai da ikon alba'a, sai annabi ya ce fa alaihi bisawmi, to ina umurtan shi da ya yawaita yin azumi na nafila, fa innahu lahu wija, azumi zai zamanto masa garkuwa. Kun ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi aure, amma ga wanda yake da ne alba'a. Me alba'a? Sai malamai suka fassara shi da abubuwa guda biyu. Suka ce abu na farko quwwatul jima', kana da lafiyayye ne kai da zaka iya wato gamsar da mace wajen kwanciya, ba wai kana da larura na rashin lafiya na mazakuta ba. Haramun ne ka san baka da lafiya kuma ka rufe dan wai kar asirin ka ya tonu, ka je ka auro 'yar mutane ka zo ka aje ta ai ta rikici, haramun ne. Ka san baka da lafiya, to tun asali je ka nemi magani tukunna. Wannan shine alba'a na farko. Alba'a na biyu shine ya zama kuma kana da sana'a inda zaka ainihin kama gida aje, inda zaka yanka sana'a kai mata sutura, to kana da wannan, shine kalman alba'a. Malamai suka bashi abubuwa guda biyu. To manzo Allah ya ce duk ku samari, duk wanda yake da alba'a, ma'ana yana da lafiya, yana da sana'a, to falyatazawwaj, ya je ya aure. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Faman lam yastati, wanda bai da wannan ba'a, Allah bai bashi ikon wato tattalin arziki da zai iya aure ya aje matar ba, amma lafiyayye ne shi, ko kuma a'a ga kuɗi Allah ya wadata shi, amma kuma bayi da lafiyan da zai gamsar da mace, to a nan manzo Allah ya ce wannan mutumi kawai fa alaihi bisaumi, yayi ta yin azumi, fa innahu lahu wija, domin azumi zai zamanto masa garkuwa, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kaga wannan umurni ne annabi yayi, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Falyatazawwaj fi'il al-amr ne, wato ya je ya aure muddin yana da wannan alba'a. To wannan sai ya nuna umarni ne bayan Allah ya ce mu yi aure, fankihu ma qaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, sai kuma a nan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni samari su je su yi aure idan suna da alba'a. Me yasa manzo Allah ya umurce su? Saboda ya ga suna wannan zama, zama ne wanda akwai alamun suna kallon mata da suke wucewa. Ka san gayu suna da irin wannan. Akwai joint joint da ake zama ko majalisa, da mace ta tinkaro sai a dinga kallon ta sama da ƙasa, ana fassara jikinta, tana da taya, tana da double sigina, tana da kaza, tana da kaza. Eh, gayu suna da yaren su, sai su gama maganar ma kana wajen baka san da wasu ke. Kai ka ce wata mota ce, a matar ce. Akwai boot, akwai kaza, akwai kaza, kowanne suka faɗa kuma sun san meye ma'anansa. To annabi da ya ga Abdullahi dan Mas'ud irin wannan zaman suka yi, sai ya ce a'a, ya mashara shabab man istata'a minkum ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji faman lam yastati fa alayhi bisawm. Wannan zama ba daidai ba ne, dan zama akan titi yana da haƙoƙi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai iyyakum wal julusu ala turuqat. Manzon Allah ya ce na hane ku, na gargaɗe ku da zama a bakin hanya. Sai sahabbai suka ce malana majalisun labudda minhu, ba wani makawa fa, wurin zama ne wanda dole sai mun zauna a wurin. Sai manzo Allah ya ce to in za ku zauna fa aqul turuqa haqqaha, ku bawa wato hanya haƙƙinta. Wannan hanya da kuke zaune kuna kallon titi ana wucewa, to ku bawa wannan hanya ɗin, ku ba ta haƙƙinta. Sai sahabbai suka ce ya rasulullahi wa ma haqquha, me haƙƙin wannan hanya? Sai manzo Allah yake cewa abu na farko raddu salami, duk wanda ya zo wucewa ya ce assalamu alaikum, dole ku ce wa alaikumus salam. To yau zaka ga majalisa ana zaune ana ta hira an kaure, ka zo ka yi ta sallama ba za su amsa ba, sai ka wuce kuma sai ana kaga mai girman kai tsiya ko yanzu tsaban ya ga ya dan samu kuɗi, wani kwangila ne fiye a nan, yanzu har ya fara rena mutane. Kaga laifi biyu, sun ki amsa sallama kuma suna gulman shi. To manzo Allah ya ce abu na farko raddu salam, mayar da sallama ga duk wanda ya zo wucewa. Sannan na biyu manzo Allah ya ce ghaddul basar, ku rufe idanuwanku. In kun ga mace ta tinkaro kuna ɗaga kai kuka ga mace ce, to kawai kowa ya ci gaba da harkan gaban shi, kawar da kai, ba wai ku ƙare mata kallo ta gaba ta zo ta wuce ta baya kuma ku ci gaba da kallonta ta baya.
Manzo Allah ya hana wannan, ya ce gaddul basar. Shi yasa yana cikin abin da annabi ya ta tsawatarwa cewa alaikum biluzumil buyut, ina umurtan ku da ku yawaita zama a gida, domin fita in ba sana'a ofis ba, haka kawai a zo a shimfiɗa taburma a titi ko a samu fararen kujeru a ajiye a yi ta kallon mutane, galibi akwai hatsari da kuma ainihin halaka a ciki. Za ka samu akwai gulma, akwai sa ido wa mata, akwai shiga harkan da bai dame ka ba. Har wani za ka ga wani fa ya zo zai shiga gida kawai sai wani ya ce barka, a matan ta fita fa yanzu. Shi fa baya nan, ya je aiki ko ya je ofis ko kasuwa, ya zo yana ƙoƙarin shiga gida kawai irin 'yan majalisa, sai wani ya ce a ba ta nan fa mai gida, ba ta nan, yanzu ta fita. Wannan ba tsaban sa ido ba, har ya san matar wanda take abin nan take gidansu yake kusa da su, wai har ta fita yana gaya wa mai gidan. To yanzu in ba da sanin mai gidan ta fita ba, ka yi me? Ka haɗa faɗa. In ma da sanin sa ma dai ka sa ido. Daman kuma abin nan gayu suna da cewa akwai sa'idawa. Eh, sa'idawa wai masu abin nan bacci da ido ɗaya, wai ana ruwan sama suna kirgawa. Tsaban sa ido su kawai komai ya wuce sun sani ne. To za ga wai suna bacci, ko ya kwanta yana ɗan hutawa, wai ido ɗaya ne yake bacci, tsaban gulma ɗayan yana kallo. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abu na biyu, in kun tashi zama a bakin hanya ba makawa, to gaddul basar, rufe idanuwanku. Kana ɗaga kai sai ka ga mace take zuwa, to abin da za ka yi shine sai ka sunkuyar da kanka. Dan annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Sayyidina Ali ya ce la tudbi in nazaratan nazara fa inna ma lakal ula wa laysa laka thaniya. Idan ka ga mace kar ka bibi kallonta da wani kallo, ka ɗaga kai ka ga mace ce, to kawai kawar da kanka, ka ci gaba da abin da kake yi. Kar ka gyara idonka ka ci gaba da kallonta. Kana kallon mace ce, ka ɗauke kai sai ka sake dawowa, ka gyara kwantsan idonka, ka ci gaba da kallonta, to wannan kallo na biyu ana rubuta ma zunubi, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine kala rawi, Allah ya ji kansa, ya ce tunda an yafe ma na farkon, to ka yi shi mai dogon zango. Wato in ka sa ido kar ka kawar, sai ka gama iya kallon ka bai shikenan. To ai Allah ya sani, ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san ido mai ha'intan kallo da abun da zuciya ta ainihin ƙudurce. Ka je ka samu tafsirin wannan aya cikin tafsirul Qur'anul Azim na Ibn Kasir, Allah zai baka tsoro ƙwarai da gaske. Zaka ga maganganu da hadisai wanda ya zo akan kallo, sai ka ɗauka kallon nan kaɗai ma zai iya hana mu shiga aljanna. Allah ya gafarta mana. To na biyu shine gaddul basar, sai manzo Allah ya ce na uku shine nuna wa wanda ya tambaye ku wani gida ku gaya masa inda gidan yake ko kuma ku je ku kwatanta masa. Mutum ne ya zo ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam, da Allah ina neman gidan Malam Tanko, wani yana aiki yana sayar da kaya a Wuse Market, yana sana'an sayar da kayan yadudduka. A ai mun san gidan shi. Sai ɗayan ku ya tashi amar kyakkyawan kwatancen da zai gane, ko kuma ɗaya ya wuce gaba ya kai shi gidan. Haƙƙi ne kuna zaune a titi wani ya tambaye ku gida, to dole ne ko ku kai shi ko ku kwatanta mar yadda zai gane. In kuka bar shi ya tafi ba tare da kun yi ɗaya daga ciki ba, to yana bin ku wannan haƙƙi ranar alƙiyama. Dan manzo Allah ya ce tunda kun zauna a bakin titi to sai kun kiyaye wannan. To wannan yana daga cikin abin da dole ne mu kiyaye. Dan haka sahabbai Abdullahi dan Mas'ud suna samari, kamar yadda shi ya ruwaito wannan hadisi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gansu suna zaune, ya ce ya mashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Akwai hadisi wasu mutane guda uku suka zo gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka tambayi matan manzon Allah cewa wani irin ibada Annabi yake yi. Sai matan manzon Allah suka ce to manzon Allah dai ya sumo ya yana yin azumi kuma wata rana yana buɗe baki, ma'ana ba kullum annabi yake azumi ba. Yin azumi kullum a jere ya saba sunnan manzon Allah. Sai dai kai azumin Annabi Dauda, shine azumi mafi yawa, kai yau gobe ka huta, siyamu Dauda, ko kuma kai azumin Litinin da Alhamis, ko kuma kai azumin ayyamul bidi, ko kuma irin sitta Shawwal, ko kuma irin kwanaki 9 na farkon watan Zulhijja. An gane ko? Wayannan azunzuma, amma ka ce kai za ka yi kwana 10 a jere kana azumi, ka saba sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Matan Annabi suka ce ya sumu, Annabi yakan azumin nafila Wa yuftiru, kuma wani lokaci yana aje azumi. Suka ce da daddare kuma ya qumu wa yanamu, yana yin ƙiyamun laili kuma yana kwanciya yayi bacci, baya raya dare daga bayan abin nan sallan isha har ketowar alfijir annabi yana sallah, annabi baya haka. Sannan kuma ya tazawwajun nisa, annabi yana aure kuma yana bawa mata haƙoƙinsu. Wayannan mutum uku sai suka taho suka ce to aina nahnu min rasulillah, ta ina mu za mu kwatanta kanmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗayansu ya ce to ni asumu dahar, ni zan yi azumin shekara gaba ɗaya, kullum azumi zan yi. Don annabi fa Allah ya gafarta mishi zunubansa, ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim. To Allah ya gafarta mishi zunubin da yayi da wanda ma nan gaba zai yi kafin yayi an gafarta masa, amma yake azumi yau gobe ya huta, to shi gaba ɗaya zai yi ta azumi har iya rayuwarsa. Ɗaya ya ce shi kuma zai yi ta ƙiyamun laili kullum dare ba zai yi bacci ba har gari ya waye yana ƙiyamun laili. Ɗaya ya ce shi kuma ba maganan aure, don in yayi aure dole akwai haƙoƙin ciyarwa, shayarwa, kula da lafiyanta, to wannan zai hana shi ibada, zai zauna ba aure. To sai manzo Allah ya ji labari ga wasu mutum uku, ga abin da suka bincika, ga abin da suka yi alkawari wa junansu cewa ɗaya ba zai yi ta azumi, ɗaya zai yi ta ƙiyamun laili, ɗaya ya ce shi ba zai yi aure ba. Sai manzo Allah ya kira su. Bayan sun zo ya ce to inni akshakum wa atqakum lillah, ni na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokin Allah. Yace amma duk da haka asumu wa aftiru, ina yin azumi ina kuma zama wata rana bakina ba azumi na nafila. Sannan aqumu wa anamu, ina qiyamul laili kuma ina yin ainihin wato bacci wani ɓangaren dare. Sannan wa atazawwajun nisa, kuma ina auren mata. Sai manzo Allah ya ce faman ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata. Kaga annabi bayan ya tsoratar akan kar ayi azumi na me na dahar kullum, bayan ya tsoratar kar ayi qiyamul laili na dare gaba ɗaya, amma da ya zo wajen aure sai ya ce faman ragiba an sunnati, duk wanda ya kyamaci sunnata ta ƙin yin aure to falaysa minni, baya tare da ni. Kaga wannan sai ya nuna me, duk wanda yana da halin yin aure to lalle ne fa ya zama yayi aure, domin aure sunna ce, kuma in ka kyamace ta to baka tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To bayan an yi aure lalle akwai zamantakewa tsakani wanda ana so a yi zama mai kyau. Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku kyautatawa wato matayenku, ku yi mu'amala zamantakewa bil ma'ruf da kyautatawa. Hadisi ya inganta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa khairukum khairukum li ahlihi, mafi alkhairinku wanda ya fi alkhairi a cikinku a wajen Allah shine wanda ya fi alkhairi ga iyalansa. In kana so ka san mutumin da Allah ya fi bashi alkhairi da kuma yana da fifiko a wajen Allah, shine mutumin da duk zaman shi da iyalan shi suna jin daɗi. Idan yana cikin gida suna murna suna fara'a, idan ya fita suna baƙin ciki suna damuwa, suna Allah Allah ya dawo. Ba wai in yana gida suna takure suna cikin damuwa da baƙin ciki suna Allah Allah ya fita ba. Akwai mazaje irin wannan, daga ya zo gida to kowa ba walwala, ba sakewa, ba wanda zai ji daɗin zaman gidan sai ya fita. Har in ya yi tafiya kowa yana jin daɗi, har za ka ji ana yaushe za ka yi tafiya baba, eh to ya takura wa gidan. To manzo Allah ya ce wannan ba shi ne mafi alkhairi ba, domin iyalansa ba sa jin daɗin zama da shi. Sai manzo Allah ya game maganan ya ce wa ana khairukum li ahli, ni na fi ku alkhairi ga iyalaina. Anas dan Malik ya ce manzo Allah idan yana gida matan shi daɗi suke ji, ba su so ya fita waje. Idan manzo Allah ya fito waje sahabban shi daɗi suke so suke ji, ba sa so annabi ya shiga gida. Kaga duk inda yake ana me, ana farin ciki, ana jin daɗi, saboda me, kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aisha ta ruwaito, mun sha jin hadisin nan cewa wata rana ma har tsere suke yi shi da Aisha. Maimuna ta ruwaito Suna wankan janaba da manzon Allah, har in ruwan ya zo ƙarshe sai tana da'ali yana da'ali, ki bar min ruwan in ƙarasa, tana ka bar min in ƙarasa. Yanzu dan Allah ya sharabanka da kai wankan janaba da matarka. A kai nake tambaya, kai ɗin dai. Wani ma bai taɓa yi ba. Eh, wani lokaci a irin amarci ɗin nan ana yi, amma daga lokacin da aka ɗan kwana biyu, a shikenan. In ta ce shiga mai wanka, ke ba na son rashin kunya. Wani wanka da Allah, an zaki je ki wanka, ni sauri nake ma zan fita, bari ni in shiga kawai. Saboda me? Yanzu ta yaga ta ya fara gajiya da ita. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku tuna matan shi gaba ɗaya zawarawa ne, wace ce kaɗai budurwa? Aisha. Duk sun aiku a wayansu gidaje, shi yasa duk za ga suna da laƙubba, Ummu Habiba ko a'a Ummu Salma da sauransu suna da laƙubba. Aisha ce kaɗai har abin yana damunta, duk ana kiransu da sunan ƴaƴayensu. Sai ta ce ya Rasulullah, ni gashi ban taɓa aihuwa ba, don Aisha har ta koma ga Allah bata haihu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu tana yar shekara 10, kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya rasu ga haramun ne wani ya auri matar manzon Allah, sai da ta kai shekara 60 da wani abu, shekara 18 da watanni manzon Allah ya rasu ya bar Aisha. Amma kaga a lokacin ne fa take ne cikin budurcinta. In a irin matanmu ne yanzu ne ma, yanzu ne za a fara maganan aure ko? Amma haka Aisha ta zauna ta kama kanta har sai da ta koma ga Allah tana ƴar shekara 60 da wani abu. Ta yi wasiya Abu Huraira ne ya sallace ta bayan ta koma ga Allah. To sai ta ce ya Rasulallah, matanka duka ana kiransu da sunan ƴaƴayensu, ni kuma ban aihu ba. To yaya za a yi nima ina jin daɗi a ce min ummuwa ne? Sai manzo Allah ya ce to ai yayarki Asma'u tana da ƴa, tana da ɗa da ake kira Abdullahi. Ɗan yayarki ai ɗanki ne, don haka a dinga kiranki Ummu Abdullahi. Shi yasa zaka samu a hadisi na 5 a cikin arba'unar hadis aka ce an ummul mu'minina Ummi Abdullahi Aisha radiyallahu anha, ko an karɓo daga ummul mu'minina Ummi Abdullahi, uwar mu'minai, uwar Abdullahi, ba wai dan ita ta haifi Abdullahi ba, a'a, ƴar Asma'u ne. An gane ko? To wannan sai ya nuna annabi matan shi kusan da yawansu zawarawa ne, Aisha ce kaɗai budurwa. Amma sai gashi yana wanka ba da Aisha ba, dawa da Maimuna, yana wankan janaba da ita, tace har yana cewa da'ali da'ali. Wannan yana nuna me? Kyakkyawan mu'amala da zamantakewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake yi. Sannan ga yaƙin da aka tafi shi da Aisha, ya ce wa Aisha radiyallahu anha, sahabbai ku yi gaba, suka yi gaba lokacin ba a saukar da ayin hijabi ba. Sai ya ce wa Aisha to ni da ke ina so mu yi tsere, mu ga wa zai wuce wani. Ta yi dariya ta kalli manzo Allah ta ce haba, ni ne da kai za a ce wai mu yi tsere? To bismillah, ina ga da rabon dai zan ka da kai, ma'ana za ta tsere masa. Manzo Allah ya ce bismillah, shikenan suka ruga da gudu, sai Aisha ta tsere wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yi tamar dariya, daman nisa an ka ne, ka isa ne, haba ya shi za a ce mu da kai mu tsere. Manzo Allah ya ƙyale ta. An ce wannan ya faru farko farkon auren su ne, an yi hijira an koma Madina. To bayan nan sai wata rana annabi ya ce a cikin gida za a yi tseren, ya ce sauran mata ku zo ku yi mana 1 2 3 go. Sauran mata suka jeru, Aisha da manzo Allah suka sa hannu a ƙasa, ba haka ake za a yi tsere ba, aka ce 1 2 3 go, suka ruga da gudu. Sai gashi nan annabi ya tsere wa Aisha, sai ya kalle ta ya ce to hazihi bitilka, da kin sha ni 1-0 yanzu kuma 1-1. Kaga wannan yana nuna me? Yana nuna akwai mu'amala mai kyau, wasa da dariya. Kar ku manta annabi ya zauna da Aisha suna hira hadisin Ummu Zar. Ai mun san hadisin ko? Hadisi ne mai tsawo, wanda hadisin nan suka ce yana cikin hadisan da duk mai so ya koyi larabci sosai to ya ƙoƙari ya haddace hadisi. Amma wallahi ba ƙaramin aiki ba ne, gwara a baka haddace izu 10 na Qur'ani. Don dama izu 10 na Qur'ani Allah ya sa albarka, wala qad yassarna al-Qur'ana lizikri fa hal min muddakir. Amma kaga wannan hadisin ai ba ma haddace shi ba, ka samu ka karanci ma'anansa sosai. In ba ka samu sharha na sharha da aka yi wa hadisin ba, wallahi kalmomi da yawa ba za ka san ma ya ma'anansu yake. To amma wannan dogon hadisin, amma ɗaliban ilimi ku samu Shama'il Muhammadiyya Littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, wato yana cikin littafin da ni dai na ƙaru da shi wajen hadisin Ummu Zar. Ya fassara shi gaba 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 yadda kawai kana karantawa zaka gane, amma dan matanin ka karanta ka fahimce shi ba za ka iya ba, sai dai in ka ƙware sosai wajen fahimtar larabci. To inda zake so mu kai gare shi, Aisha ta zauna tana yi wa Annabi labari, an gane ko, na wannan hadisin Ummu Zar tun daga farkon hadisin. Mata ne ɗaɗɗaya har 11 suka zauna suka yi alkawari wa junansu cewa za su ba da labari ba ɓoye-ɓoye ba nuƙu-nuƙu, su ba da labari a tsakaninsu. Shine ta zauna ta gaya wa Annabi, kuma Annabi bai katse ta ba, bai ce abin naki ya ƙarewa ba, labari kamar taragon jirgi baya ƙarewa, a'a, manzo Allah ya yi ta sauraron ta har sai da ta kai ƙarshe, sai ya ce mata to ni da ke kaman Ummu Zar'in ne da Abu Zar'in, sai dai bambancin ni ba zan sake ki ba. Don a labarin Ummu Zar'in ita ne ta ba da labari mijinta labari mai daɗi, daɗin zama da maman shi da baban shi, shi Ummu Abu Zar'in ɗin, da ita da ‘'ya'yan Abu Zar'in da dukiyan da Allah ya ba su. Amma kwatsam sai aka zo aka wayi gari ya yi wani aure, a dalilin wannan aure sai aka samu kuma sun rabu da Ummu Zar'in. To shine sai Annabi ya ce to kin ga labarin Ummu Zar'in da Abu Zar'in, to kamar ni da ke ne Aisha. Bambanci shine ni babu saki a tsakaninmu, ni ba zan sake ki. Kaga anan yana gaya mata ne, yana ba ta garanti cewa za su zauna zama mai daɗi kuma babu saki a ƙarshe. To wannan dai ina so in gaya mana cewa mata suna son hira. Da yawa complain na mata yanzu wayoyinmu su ne abokanan hiranmu in mun je gida. To wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Akwai wanda harkokinsa suke waya, to ka fahimtar da iyalinka ta fahimta, ba chatting kake ko wani kallon Facebook ko TikTok ko kuma wani abu ba, a'a, harkokin business kake, kuma shi ma ka ɗauka mishi lokaci. Amma an ba harkokinka ne a waya ko research, yanzu kun ga waya ya zama me, ya zama abu ne na research. In kana son ilmummuka da yawa zaka shiga ka yi research, ka karanta, ka rubuta ko? To in ba wannan ba, kar ya zama ga mace tana zaune da kai, kai kuma hankalinka yana waya. Kana magana kana mhm mhm, eh, me kika ce ma? To yana ɓata musu rai. Wato duk abin da take faɗa kai ba ma ta ita kake ba, ta wayanka kake. Sannan yana cikin abin da yana da kyau mu gyara shi, gaskiya mata da dama suna complain da wato akan maza wajen kula wajen biyan buƙatar sha'awa. Da dama mata suna complain na wannan, kuma wannan zai haifar da hatsari mai girman gaske. Duk inda aka samu namiji ya zama bai kula da matarsa wajen biyan buƙatar sha'awanta, to fa yana tura ta ne ga shiga halaka. Akwai bambanci ita ta kai ka neme ta taƙi, wannan akwai hadisai da manzo Allah ce za ta kwana cikin fishin Allah ko mala'iku za su kwana suna tsine mata har gari ya waye. Amma da daman wasu mazaje yanzu, mazajen ne ke gudun matan. Wata za ta nuna maka a aikace tana buƙatan tana sha'awanka, wata za ta nuna maka ma a magance tana buƙatan ka tana sha'awanka, kuma sai ka kawar da kai ka ƙyale ta, gobe haka jibi haka, a ɗau sati wata wata biyu. To fa wannan abin da take buƙata a wajenka duk duniya ba mai mata saiwa sai kai. To idan ka ƙi, ina kake so ta je? Kun ga hadisai ya tabbata cewa in ita ta ƙi ga abin da za a mata. Shi yasa mata da dama suna tambaya cewa malam wai hadisin da ya ce mace in ta ƙaurace wa mijinta wato mala'iku za su kwana suna tsine mata ko Allah zai kwana yana fushi da ita, wai shi mijin in ya ƙaurace mata shi kuma me za a masa? Mata suna yawan tambayan nan, saboda a da ne zaka samu mata suke da wannan matsala, ko a yanzu akwai ɗaiɗaiku kaɗan, amma mafi yawa yawa yanzu mazan ne suke ƙaurace wa mata, wanda kuma haka ɗin yana da hatsari kamar yadda na faɗa, kana jefa ta ne ga ramin halaka, wanda kuma idan har Allah bai taimake ta ba da addu'o'i da kuma tsoron Allah, to za ta je ta faɗa wani hali wanda kuma kai kanka ba zai ma daɗi ba. In ba lafiya a je a nemi magani, saboda dama ai shine ko? In akwai matsala kar ka ɓoye, yi ta tambaya kana gaya wa abokane da sauransu, amma ya zamanto shiru haka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce wato yana zagaye matansa da wanka guda ɗaya, saboda shi Allah ya ba shi dama ba sai ya yi rabon kwana ba.
Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Allah ya ce ka je ka kwana ga wanda kake so, ka ainihin kawar da kai ko ka ƙaurace wanda baka so. Amma duk da haka annabi yana rabon kwanan, amma ran da ya ga dama yakan zagaye matan shi duk ya sadu da su, sannan ya yi wankan janaba guda ɗaya. Hadisi ya inganta. Domin me? Yana cikin abin da Allah ya ba wa manzon Allah ƙarfin jima'i fiye da kowa a cikin mazaje. To in ba haka ba mata tara yanzu guda ɗayan ma gashi nan sai an haɗa da su baga da su wane ne da wane ne, ballan ka je ka ce ka tara mata tara. Ko ba haka ba ne ga Allah ga ta malam. Malam ya kauce. Wato ya ce eh, wato shi ma yana ciki kenan, to bai sani ba. To saboda haka dai yana da kyau ɗan uwa mu kula wajen zamantakewa. A aure zaman shi sunna ne, yinsa afwan yinsa sunna ne, amma zamantakewa wajen auratayya wannan farilla ne. Mu'amalan nan ta aure mai kyau wato gaskiya wajibi ne. Yadda mai gabatarwa ya magana shugaban zama zan ce shine ana samun sake-saken aure. Kwatanta kaman ainihin wato ƙabilunmu na Hausa Fulani sun fiye yawan saki. Amma a cikinsu ma a ƙabilun Hausa Fulanin har yanzu wanda suka fi yawan saki akwai za ka samu ‘yan kasuwa da ƙananan mutane haka da wasu daga cikin malamai. Amma wanda yake da alkawari in aka zo wajen jarabawa zai ci maki 80 cikin 100 ko 90 cikin 100 ba su cika saki ba, akwai wa ‘yan boko. Daman matar ƙwaya ɗaya ne tallintar kamar idon besba, kuma ɗayan nan to mutu karaba. Duk abin da zai yi kiyaye mutuncin ta kula da ita zai yi. Wani in ka ce ya aure ma zai ce wallahi ba zai yi ba. Akwai labarin da aka bayar cewa wani ne suna zaune da abokinsa, sai ya ɗauki cek haka blank ba tare da ya abin nan ba, ya ce gashi ka rubuta ko nawa ne kake so na baka, zan yi signing ka je ka cire, amma sharaɗi ka ƙara aure. Sai ya miƙa mishi cek nashi ya ce ba na so. To akwai wani malami a wurin sai ya ce dan Allah malam ka sa min baki, ga cek ɗin ka zama shaida, ko nawa yake so ya rubuta, kuma wancan mawadaci ne ya sani ko miliyan 100 ya rubuta zai iya signing kuma ya je ya cire kuɗin. Ya ce amma sharaɗi ya ƙara aure. Ya ce wallahi malam ba zai yi ba. Ha, malam ya kalle shi ya ce to ni a nan da ka gani, ya ce eh. Ya ce 100,000 yanzu ya ce rubuta an ƙara aure zan ƙara. Kai a ce ko nawa? Ya ce malam ko biliyan zai bani ba zan yi ba. Ha, to me ya faru? Ya ce alkawari na yau matana ba zan ƙara aure. Ha, to ta ina? Ya ce abin da ya faru wata rana ne ya zo sai ya ga ta sa mar tana ƙoƙarin zuba magani a cikin abinci a kicin. Irin mai gida ya shigo gida sai ya zo ya ga ba ta bata nan, ya leƙa nan ya leƙa nan, sai ya leƙa kicin sai ya ga tana ta zuba ta barbaɗa tana garwayawa. Shine sai ya kira ta, wance eh me wannan? Kawai ta razana. Sai ta ce a'a wallahi wallahi na rantse maka ba cutar da kai zan yi ba, kawai ina so in mallake ka kar ka ƙara aure. Yace yanzu wannan magani shine? Tace wallahi zan iya rantsewa da Qur'ani shine, ni dai kar ka ƙara aure. Yace shine damuwanki? Tace eh. Yace to ɗauko abincin. Ta ɗauko, ina ƙullin maganin? Ta kawo. Yace ƙara barbaɗawa. Ta barbaɗa. Shikenan ya bismillah ya ci. Yace da Allah in kin ji wani mai ba da magani kar a ƙara aure ki karɓo. Kawai suna zaune sai ta ce na samu wani magani fa na kar ka ƙara min kishiya. Ya ce ina yake? Eh to kawo abincin zuba. Sai ta zuba a gaban shi sai ya ci. To wata rana ma shi da kanshi zai ce na ga wani mai magani yana cewa an ci wannan maganin ba za a ƙara kishiya ba, na karɓo miki gashi zuba da hannunki. Ya ce to shi dai ya ce in dai ta yadda to kada ta ainihin cutar da shi, amma shi ƙara mata kishiya kan ba zai yi ba. Ya ce to wannan shi yasa na yi mata wannan alƙawari. Dan haka malam ko nawa ya bani akan wai cewa in ƙara aure, ya ce ba zan ƙara ba, na riga na rufe ƙofa. To gaskiya 'yan boko suna da wannan riƙe mata a mutunta ta suna da shi, amma kaga wasu daga 'yan kasuwa, wasu daga cikin ƙananan mutane da malamai wallahi suna da wannan. Saboda laifi in ya zo kan kowa a faɗe shi, har malamai akwai 'yan aure su.
Cikin shekara 2 ko 3 zai yi amarya biyu ko uku, kowane lokaci yana canzawa kamar riga. Haramun ne, ba daidai ba ne. Ana samun dalili ya sa a samu saki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi saki, ya saki Hafsa, aka turo Jibrilu ya sa ya mai da aurenta. Annabi Jibrilu ya zo ya ce, ya Rasulullah, raji'aha fa innaha sawwamatun qawwama. Yace ya Rasulullah, Allah ya turo ni ka mai da auren Hafsa domin ita mai yawan azumi ne, mai qiyamul layl. To kaga kuma aka ce wa hiya min azwajika wa nisa'ika fil janna, tana cikin matanka a duniya, tana cikin matanka a gidan aljanna. To kaga kenan ai magana ya kare kankat kenan, za su haɗu a aljanna. Shikenan sai manzo Allah ya mai da auren Hafsa. Saboda haka saki, in ka zagi mai saki to yi a hankali, zai iya naso ya kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai da wanda ya ma ya aure ta bayan an saukar da ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidina hayata dunya wa zinataha zuwa ƙarshe, annabi ya bi ɗakunan matan shi yana musu shawara, ya fara da Aisha, inni zakirun laki amran fala alayki alla ta'jali hatta tastashira abawaiki. Yace Aisha, zan gaya miki wata magana, kada ki gaggawan bani amsa sai kin shawara da iyayenki. Allah ya saukar da aya ya ce ku zaɓe ni da gidan duniya mu ci gaba da zama, in kun da gidan lahira amin mu ci gaba da zama, ko kuma ku zaɓi duniya in sake ku. To karki saurin bani amsa, don tana cewa ta zaɓi duniya to auren ya mutu. Aisha ta yi shiru ta ce ya Rasulallah, yanzu akan wannan magana ne sai na yi shawara da iyayena? Ta ce na zaɓi Allah, na zaɓe ka, na zaɓi gidan lahira. Ta ce amma sharaɗi ɗaya, karki gaya wa sauran matanka, kar ka ce me na zaɓa, ƙyale su kowa ta zaɓi abin da take so. Don suna ji ta an ce me Aisha ta zaɓa, ta zaɓi miji, za a ce to mu ma mijin muka zaɓa. To wannan wani mugunta ne. Astaghfirullah ko? Eh, a bar kowa halin shi ya kashe shi ko? Yawwa. Dan aka ce Aisha ta zaɓa, su ma sai su zaɓa, ka san mata da kishi. Ko kuma za su mata gori, su ce kaga jarababbiya, daga ce ki ɗan zaɓi miji ko kuma abin nan a take kin zaɓi miji don ke ne ‘yar daɗi miji. Sai ta ce kar ka gaya wa kowa. To a nan sai yake nuna mana cewa idan aka tashi irin wannan ana so mutum ya zamanto a afuwan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo ɗakunan su, da ya zo ɗakin wata mata, ina ji Fatimatu ibn Utuba ko wani abu dai sunan namanta, amma Fatima ne. Yana gaya mata cewa ga abin da Allah ya saukar, ya ce tab, aini ya Rasulullahi, daman na aure ka ne a matsayin kai annabin ƙarshen zamani, annabi abin nan, annabi cikamakin annabawa, za mu ji daɗi da kai, mu yi kaza, mu yi kaza, shi yasa na aure ka. Amma yanzu kana min albishir da cewa ma za a ci gaba da talauci, sai dai kawai an je lahira a shiga aljanna. Tace ni ba zan iya wannan haƙurin ba, sallame ni. Ta miƙa hannu a bata takarda. Yi kaga abun mamaki. Kuma haka annabi ya sake ta. Sai dai an ce har ƙarshen rayuwarta ta samu taɓin kai saboda wannan jarrabawa. Eh, ki Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta samu taɓin kai, har tana tafiya tana cewa ni ne wanda na ƙi zaɓen annabi, na zaɓi duniya, gashi na yi 2-0, ban samu annabin ba, ga duniyan ban same ta. To kaga wannan ya nuna annabi ya taɓa saki. Da wanda kuma an aure ta sai abinan kishiyoyi suka mata dabara, suka ce annabi ya zo ba kalman da yake so kamar a'udhu billahi minka. Kawai annabi da shigowa ɗakin ta tace a'udhu billahi minka. Manzo Allah ya ce laqad usti bi azimin, hakika kin nemi tsare da babban abu. Yace in talik ila ahliki, ki je gidanku na saki. Duk wannan saki ne. Dan haka saki yana faruwa, ba daga an yi saki ake cewa me mai shi ya zamanto kawai a zage shi ba, ka bi diddigi a hankali. Amma dai gaskiya muna da yawan saki, mu gyara, muna da yawan saki Hausa Fulani, muna da yawan saki banda 'yan boko mafiya yawa, duk da su ma akwai ɗaiɗaiku, amma za ga kashi cikin kashi 10, kashi 9 za ka samu ɗan boko yana zaune da matarsa ta farko. Suna nan suna ta tafiya, kuma yaran ba za su wuce guda huɗu ba, in yayi yawa biyar, ya ƙure maleji shida, shikenan an tsaya a nan ta rayuwa. To kaga wannan yana da kyau, ba wai na ce yana da kyau kar a aiku da yawa ba, amma dai a same ka daga matarka ta farko wanda kuka yi auren lalle har ita ne yanzu kuke shekara 30, 40, 50, wallahi yana da kyau. Abun baƙin ciki ne a wayi gari a ce ka auri mata uku, huɗu, biyar, har ana ƙirgawa a tafi 10, a tafi kaza, wannan ba daidai ba ne. Ina fata mun fahimta. Wannan sake-saken shi yake kawo mana matsaloli na zinace-zinace, saboda matan sun yi yawa, gashi an kasa ƙara aure ɗin, ga yadda ake jin tsoron menene wato yin auren, Wanda da shine topic ɗina, abin nan maddata ta ƙarshe, wato sauƙin aure. Idan ka yi aure da niyyar neman taimakon Allah, Allah ta'ala zai taimake ka. Idan ka yi aure saboda kame kanka, Allah ta'ala zai taimake ka. Abu na ƙarshe, wannan kayan aure da muke yi yana cikin abin da yake hana aure. Wallahi ya kamata mu gyara, musamman kai Allah ya baka wadata, kana da ‘ya'ya ‘yan mata guda biyu, uku, huɗu sun isa aure, kana da wadatanka da za ka iya nemo miji nagari, ka taimake shi da dukiyan da Allah ya baka, ka haɗa shi da ‘yarka su yi aure, in bai da aiki ka samo mar aiki, in ɗan kasuwa ne ka ƙara masa jari, to yana cikin abin da ya kamata mu dinga yi. Ba wai ka zauna da ‘ya'yanka ta gama abin digiri, ta yi masters, ta yi PhD, ta samu aiki, har yanzu ta kai 35, 40 tana nan a gidanka, kai kuma bai dame ka ba, wannan ba daidai ba ne. Akwai sakaci, kana faɗuwa ka mutu, a yanzu ma kana nan baka da garantin yaya rayuwanta yake. Saboda ita ba mala'ika ba ce, ba Nana Maryamu ba ce, ballantana a ce ita ba ruwanta da namiji ko? Dole tana da sha'awa, to mu dinga raya wannan. Sannan idan wani mai ƙaramin ƙarfi ya zo neman aure, kayan nan da ake yi ana tara mata suna kallo, wallahi yana cikin abin da yake hana samari aure. Za a ce sai an yi akwati, akwatin ma har guda nawa? Shida ko? Da wani munafiki a sama, wai sunan shi kit. Wai shi wannan kit ɗin, eh munafiki mana, wai shi wai gwal gwal ake sawa a ciki. To don Allah yanzu yaushe ma ka samu kayan ka cika akwatin har a ce ga wani akwati wai na gwal. To kuma bayan an yi kayan da za a tsaya a haka, a'a, ana kawo kayan sai a aje shi a falo a jera, sai a gayyato matan anguwa sai su zo, ana buɗewa, ana ɗaga atamfa, ana dubawa, wallahi sufa ce, exclusive ce, eh wannan kuma fa, a wannan ai Holland ne mai kyau ɗin ne, wannan kuma fa. To yanzu matan nan da suke kallon kayan, kowace tana son ‘yarta a kawo mata irin wannan ko fiye da haka. Daga wani wanda bai kai wannan ƙarfi ba, ya zo da akwatin shi guda uku, babu wannan munafikin a sama, shi kenan ana zuwa aka buɗe sai a ce to ai kun gani yanzu wannan akwati uku ma meye a ciki? Ana buɗe abin la tab, wannan atamfa fa sunan shi menene? Goggo sha'u. A'a, wannan ai sunan shi abin nan razana kaji. A'a wannan eh, sai a dinga sawa kayan suna. A ɗauki wani takalmi a karya ce tab wannan ai kina sa ki je anguwa a hannu zaki dawo da shi. Gaba ɗaya a tsinka zuciyan yarinyan, a ɓata ran maman yarinyan. Wallahi daga nan sai kaga ana kiran angon cewa fa date ɗin da muka sa ba zai yi ba, akwai wani kawunmu ya ce sai an ƙara turawa, sai an kai shi wata 6 gaba. Ba wata 6 ba ne, ana so a fasa auren. Me ya kawo wannan? Shine irin wannan jera kaya a je ana kallo. Shine wani soja ai aka kawo kayan aure, sai aka zo aka same shi. Kawai sai ya ga mata sun fito suna dubawa. Yana fitowa a falo sai ya gani, me wannan? Aka ce an zo duba kaya. Ya ce kayan na waye? Aka ce na aure. Ya ce to naku ne da za ku duba? Wannan ba karambani ba. Maza a rufe, aka rufe, ya ce a kai bedroom ɗin shi, aka kai bedroom ya kulle. Ya ce in ga wanda zai sake zuwa. Ya ce wannan karambani ne, ba yarinya aka kawo ba, eh, ta ga kayanta, eh, to me naku kuma ku sai kun gani? Me waye gayyace ku? Shikenan maman kuma ta riga ta gayyato ƙawayenta, ta buga waya a zo a kalli kayan ƴarta. In sun zo ina kaya? Wallahi mai gidan ya kulle, ka san alluran soja in ya tashi baya. Wai alluran soja in ya tashi wai baya ji baya gani. To kaga wannan wallahi da za mu dinga ƙoƙari muna kwatanta haka, ‘ya'yanmu ba za su dinga zama a gida ba. Kawai mai son ‘yarka ya zo, kana son ta, eh, nawa za ka iya ba da sadaki? Zan ba da 200,000, zan ba da 300,000, zan ba da 500,000. Wani kaya za ka iya mata? Eh, zan iya mata kaya set atamfa kaman guda 10, zan ƙara da leshi guda biyu, zan mata ainihin himar guda biyar ko shida, zan yi kaza, zan yi kaza. To shikenan. Abin da nake so, eh, ka turo a kawo sadakin. Amma kaga wannan ainihin kayan, eh, in ka yi shi ka aje a gidanka, in ta je sai ka bata kayan. Ba magana ya ƙare ba? Ni na yi aure haka ne, aka yi ta zagi na a gidansu. Eh, ya ƙi kawo kayan, marowaci, dama 'yan izala marowata ne. Ha, to dama in na kai kayan rabawa za ku yi ne? Aka yi ta surutu, nace ni dai wallahi sai na yi wannan sunna. Kuma baban Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Ranan bai wuce ranan Talata ko? Ranan Talata ya rasu. Wallahi mutumin kirki mai addini.
Shi ya zaunar da ni ya ce kar ka yadda mata su yi ma wasa da hankali, ni na baka matan kuma ni na ce maka kar ka kawo kayan, duk abin da za su faɗa ka toshe kunnenka, ba ni ne babanta ba. Na ce kai ne Alangoro. Ya ce to shikenan, magana ya ƙare. Suka yi ta guni kuma ba wanda ya isa ya je ya same shi ya mar magana. Kuma ga muna muna zaune da matan har yau. To kaga wannan me ko komin kankantar sunna an ka ɗabbaka a cikin aure sai kaga Allah ya sa ma albarka. Amma ka bar mata, wallahi mata sai su kai ka su baro. Yanzu event center da ake kama wannan, kana ga suwa suke sa a kama? Mata ne. Sai an kama event center kaza kaza, a ce a kashe kuɗi. Wani ba in ya tashi hidiman auren gidansa sai ya baka mamaki, ashe wani yana da irin wannan kuɗi masallacin mu yake neman fenti an kasa yi. Ashe wani yana da irin wannan kuɗi sifika kullum kamar an shaƙe muryar sifika ba a ji. A yi fi sabilillahi, a zo a wuce a gaban shi ya ɗauko tsohuwar 1,000 ko 500 ya jefa. Sai ran da aure ya tashi a gidan shi wallahi ka sha mamaki. Shanaye za event center sai a kama wuri kamar hall na miliyan 2, miliyan 3. Kai wani za ka ji hall kawai miliyan 7, a ɗauko masu decoration, a ɗauko masu abinci, duk kuma da sunnan manzon Allah za a raya. Wallahi alhamdulillah, a'a kiɗa za a zo a cashe. A wannan irin event center mata ba sa sa hijabi. Wallahi ka kula da matarka, in ta je wurin wannan biki suka je event center, yi ƙoƙari ka kalli wayanta mai kyau, sai kaga ta cire hijabin ta yafa gele, sun yi ta ɗauke ɗauken hotuna. To ko da su tsakanin su mata ne su ya su, ai bai kamata ba. Ballantana akan samu maza suna cakuɗuwa maza da mata. To Allah ta'ala ya sa mu gyara. Dan haka dai mu yi ƙoƙari mu gyara auratayyan mu, kuma an yi auren mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi zama zama irin na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saki in ba ya kai makura ba, to lalle ne a yi haƙuri da juna. Manzo Allah ya abu nan, Larabawa suna da ƙarin magana, suna cewa alkayyu akiru dawa, wai sakiya shine ƙarshen magani. Ba a daga an yi aure rikici ya faru a yi saki, a'a. Kamar yadda in ciwo ya kama mutum ba a cewa a yi sakiya da farko, ba mun san sakiya ba, ba a cewa a yi sakiya da farko, sai mai sai an yi ta magani komai an yi ba a warke ba, sai a yi sakiya. To shine Laraba suke karin magana cewa alkayyu shi sakiya akhiru dawa shine ƙarshen magani. To haka saki shine ƙarshen solution da za a ɗauka. In ba haka ba Qur'ani ya gaya mana cikin suratul Nisa'i mataki guda uku, ya je na gaba ya kawo mataki guda ɗaya, sannan ya je can ƙarshe ya ce wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.